Sai ka gaji, sai ka sai mota. Ba shi ga 5,000 tafi gida, ba shi ga 5,000 tafi gida.
Ko kai kallo, wai Allah, Shagon Jiniyo, wai ya kai shi alƙura.
Ni na yi shawara don mena suka baki ɗaya da a je Abuja a yi adar, sai na gani ma ina da gajiya kuma ina da abubuwa da yawa wanda kaina suka kulle, sai na tsaya na warware da su da kaina. Ba zai yi ba in bar garin nan yanzu, irin abubuwan da suka faru da kuma irin mutane suka zo ba a jiya musu ban gajiya ba, ba a yi musu komai ba. Shi ma kuma yana so idan Allah ya kai mai lallaba ya je gida, shi ma a can ana jiran shi da ya kai takobi da abin da Allah ya bashi zuwa ƙasarsa ta Hausa can Birnin Kebbi. To da haka muna cewa idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, Lahadi wannan za a yi masa gagarumin ajo a nan gidan. Kuma a sani sarki ne yanzu a kullum ya kamata mai canza. Tun ranar Asabar za a fara ajin nan. Na farko za mu sa ɗaiɗai mutum 12, duka manyan 'yan dambe mutum 12, mutum 12 za mu zuba, kuma za mu ba kowa ko sisi ba. Damban da za a yi dambe ne na sarkin dambe, ajinsa ranar Lahadi a rufe, ranar Asabar idan Allah ya kai mu za mu zuba su su shidan nan, su 12 na shida su ɗauko shida a buga. Kuma ruwan da ya ce ba zai yi ba, ba za mu ce masa dole sai ka yi ba, amma kai ma duk ranar abu ya samu naka, wallahi sai mun aje ka a gefe, wallahi sai mun aje ka a gefe. Mun daina wannan ɗaukar wannan iskancin da ake yi. Idan ka ce a muka ce wani za ka yi dabban nan, ka ce a ni ba na shiga wannan dabban da sarki ba, to kai ma duk ranar da abin ka ya samu sai mu naɗe hannunka mu koma gefe. Wanda kuma ba zai yi dabba ba har alasar tsakanin Asabar da sai ya yi dambe. Da haka rana ita yau idan Allah ya kai mu za mu yi wa sarkin ranar Lahadi, idan Allah ya kai mu za mu sanar wa sarkin dambe biki a nan gidan. Kuma muna buƙatar a dambe masu kyau wanda duniya za ta gani, wanda kuma mutane za su shigo a samu alheri, wanda shi ma ya samu alheri akan abin da aka ƙara. Duk abin da ake sa yanzu a gida yana can da ƙanin tsohuwa da ƙanin gongo da irin yayalallo suna nan suna jiran shi ya zo cewa a barka ne. In aka yi barka sai an zaro ta ₦50 an ce gata da sauran yan uwa dangi da abokanai kowa zai zo. To idan bai je da ɗan wani abu gidansu ba, to suna iso ne shi ma. To da haka za mu taimake shi, shi ma kuma ya sani ko mun masa ajo, idan biki ya zo na alasa da ko bagon yan sanda sai ya ɗau, shi ma sai ya ɗau, ko ya riƙa sai ya ɗau, dan shi ma a taya wannan biki, shi ma a taya shi biki tun daga ladimansa ne a wurin iya a huta ana tare tare. Muna fata alheri, Allah ya kai mu ranar Lahadi. Ranar Asabar za mu buga damba guda nawa? Shida. Ranar Lahadi buga damba shida. Ba magana ba ce ta a'a in an yi duro shi kenan. Mu ne muna son a farka mutane da mutane suke waje da mutane suke gida. Muna fata alheri. Suna bibiya da alheri, wani magana tare da shi na ci a jikin ka, amma ba alheri yake so ba, so yake ta wargaje ta.
Da ta ɓaci kuma ciyama shi Shagon Jiniyo, la ilaha illallah, haka take za a yi ko an fasa na nesa zaburo kai kallo, wai Allah, Shagon Jiniyo, wai ya kai shi alƙura da kama mai rabo sa.
Yau 'yan fada kuke.
La ilaha illallah, na nesa zaburo kai kallo, wai Allah.
To yau fada.
Shagon Jango, dogo nan da gargada, Shagon Jango. Kai jama'a, za a yi ne ko a fasa? La ilaha illallah.
Na ce maka Musa ba maraya sai na rago. Wallahi da ga ce kuɗi ba za su kare ba, dan ni mai nema ne. Wallahi in dai mai nema kuɗi ba za su kare ba. La ilaha illallah. Dan zagargala, in dai ka buga Shagon Jango, wallahi da abu na sangon yawa, wallahi mun yafe ma. Wallahi ni ma kuma da.
Ka buge Shagon Jango. Yanzu ma ni ma sai na ƙara maka 20,000 ka sha ruwa. Tunda mun fara gurgurar sarki. Allah jamawa shekarar bana suka ce sarki kun taro rina na da Allah mun fara gurgurar ku. Wallahi na da Allah ko ku shirya ko ai bura uba. Shi kuma Shagon Jango ya ce ba za a kai ga sarki ba. Bahagon Umaru ya ce ba za a kai ga sarki ba. Wallahi babban dogari na uban na kai san gwamnan kawo ji ya ce ba za a kai ga sarki ba. Dogo dan guda ya ce ba za su ba a kai ga sarki ba. Bahagon Ali kawo ji ya ce ba za a kai ga sarki ba. Shagon Bahagon Umma ya ce ba za a kai ga sarki ba. Baduwa Ya Hayya ya ce ba za a kai ga sarki ba. Bahagon Ya Hayya ya ce ba za a kai ga sarki ba. Gurma da ɗan ƙasa ya ce ba za a kai ga sarki ba. Ya ce sabon gundumi ya ce ba za a kai gurma da ɗan ƙasa ba. La ilaha illallah. Ya ce wallahi kafin a ƙare da ka cinye sarki kuma sai ka tafi can wurin dogon ginga. La ilaha illallah. Da ginga ba sa an yaro ba, amma na ga dogon ginga ya hau baya dan fatawa. Yau dogon sani gidan ɗan da ya gyaro ta, wallahi ya gyaro ta. Na sai da sa dogo dogo, wallahi dogo mai tafasara na ya koma can bacin baya. Ra uban nan kai, la ilaha dan zagargala, wai za a yi ko ba za a yi ba? Mai tsoron ya faɗi ba shi banin da dan zagargala mai dambe. La ilaha illa babu an kawo ci ka shirya dogon shamsu, ka shirya bayan wannan damban. Ba hagon Ali kawo ci ka shirya, dogon shamsu ka shirya. Ra uban nan kai, wai ni kaina ga damban nan ana ɗauki ba daɗi. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Subhanallah, wai Allah, saura rabin minti. Ra uban nan kai, kai kai, Shagon Jango matsalaci baya suna Shagon Jango. Wai Allah, kuta kuta na bayan sarki. Ra uban nan kai, sangon na ci da baki, yana ci da baki. Sangon ya ce wayo Allah, subhanallah. Ya ce wayo Allah Musa, wai ni kaina ana da kiwa rabi. Wai Allah, sauransu sun yi minti 3, saura minti 1. Wai Allah, Musa, Musa sangon, da Allah ka ce wannan rafin ta daga nan wurin, da Allah ya tashi rafin nan ya tashi, da Allah nan ba wurin su ba ne, ya tafi can wurin tasirin su. Subhanallahi, wai Allah, Musa, ana da kiwa rabi tsakanin sangon za a yi bura uba. Wallahi da la ilaha illa zagargala ya mutu ya dawo, dan zagargala ya mutu ya dawo. Wai Allah, Musa, ina ka je hutu aka dawo, za ga sangon zai ba da shawara, sangon ne zai je ba da shawara, zai ta ilaha illa dan zagargala zai bura uba, dan zagargala zai bura uba, dan zagargala zai bura uba. Wai Allah, wai ni kana la ilaha illallah zai bura uba. Wai yo Allah, wai yo ni kana, shagon jango zai faɗi, shagon jango zai faɗi, shagon jango zai faɗi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Musa sha ruwa da da Ramson ya ce za su jarraba wannan bakon shi ma, in sun jarraba yayi mai kyau, to wannan bakon shi ma za su sa shi a ciki. Rau wannan kai, wai Allah, Musa wata Sama'ila shi ma yana nan a gefe, yi ma cikin sikirinin. Rau wannan kai, za a yi burau ba yau za mu ga suwaye jama'a su cinye ko ba za su cinye ba. Amma yan arewa suka ce da Allah a jarraba musu bahagon tafiya, amma kashinsa bai kosa ba, wallahi kashinsa bai kosa ba, yaƙin nan ya fi ƙarfinsa. Wura uban nan kai, in ya ɗauko sangon to ya zai yi? La ilaha illallah. Kuma ya ɗauko sangon ya zai yi? Idan ya ɗauko kuma a za ka yi wasu babu ba na yaron na kashinsa. Wani ya ɗauko ba hagon ali kawo shi to ya zai yi? A ya ce wa ko yanzu ba wura uban nan kai.
Batir ya ƙare.
Batir ne.
Ai kai kuma na riga na jefe ka tun da daga ka ne da rabi ka shigo ce ka an jefe ka, na jefe ka da mun nan gaba ƙarfe 6 aka shigo. Allah ha.
Wanda suka zo na ɗaya a damben sarkin dambe da za a yi ranar Juma'a, a ranar Lahadi. Ka gane, Musa? Ranar Juma'a za mu fita 'yan wasan, ranar Asabar da Lahadi. Wanda suka zo na ɗaya, suka yi saurin kisa ko suka sanar da point, akwai update da za a ba su masu tsada, su hudun duka, kuma za a yi musu shi sai ɗaya su yi alfahari sarkin dambe. Musa.
Dan Allah ina roƙo duk coach ɗin shi ma da ya kawo a sa ya cikin
To shi ma duk coach ɗin da ya ci, shi ma yana cikin su. Kaga biyar kenan. Sai kuma wa, Musa?
Sai alƙalin wasan da ya busa shi ma.
Musa, alƙalin da ya busa.
Mama da.
A inda ya je wurin da aka naushe shi, shi ma za a ba shi, amma sai an naushe shi. Da rawa haba shagon jango, wai za a yi ne ko ba za a yi ba? Dan zakalkala ya dawo, mutumin bura uba ya shaka. Dan zakalkala mai dambe, mai tsoron ya faɗi ba shi gwaninta bayan duk.
Tashi duro 20 20 ce.
Musa, idan dan zakalkala ya yi kisa, ₦20,000 zan kara mai kada ₦50,000 kenan.
50,000 shi kadai.
Shi kadai. To wai zai iya?
Dogo, za ka daure, ka daure kaji. Dogo, bayan wannan 50 ɗin, 'yan kallo suka ce za su haɗa ma wata 50.
Ba wannan, la ilaha illallah. Bahagon Ali Kawoji, ka ɗaura hannunka. Subhanallah. Bahagon Ali Kawoji, ka ɗaura hannunka. Wancan dabban da ƙarshe ne. Bahagon Ali Kawoji, ka ɗaura hannunka. Subhanallah. Musa, wai na ba ko ya gudu ne? Bahagon Ali Kawoji ina yake? Ina da Allah zai ko Musa sai ka nuna mai na Bahagon Ali Kawoji, eh.
Sale, Sale.
Subhanallah. Ana ɗauki ba daɗi, ana ɗauki ba daɗi, ana ɗauki ba daɗi, ana ɗauki ba daɗi. Ta sangon, ka ɗaura hannunka. Jiniyo, ka ɗaura hannunka. Sangon, ka ɗaura hannunka. Jiniyo, ka ɗaura hannunka. A tsaida su, a tsaida su. Ka hana ya zuba gaban iyayensa, wai ka ce kayan shago, kuma kai ma ba ka tsira da kanka ba. Allah ya sauke. Za mu gyara, dole sai mun yi gyara. Ra'u wannan kai ga gaban na Musa, Musa, tsakanin Sangon da shida wallahi Jiniyo. Musa, Abba Musa, na ga fa alamar Sangon ya dan firgita. Na ga ya Allah, ka san yan arewa da masarautar ce ake nema a ƙwace, da haka jikinsu ya yi sanyi, amma ya tana aka masarautar za a yi bura uba. Musa, wallahi za a yi bura uba. Na ga da Allah, yan arewa da masarautar ta take dangadi, wallahi suna aka masarautar to za a yi kaniya. Na ga da girma Allah. Musa, Musa, za fa a yi bura uba. Na ga Allah, Sangon ya riga ya kafa ya tsare, amma Jiniyo ya ce ƙarya ne. Bura uban nan kai, yaushe za a yi wawa? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Lagada ya burge ni. Kaga sana'a sai yake yi, kana dan magana sana'a ko ba kai ba, kaga kun sana'a ta ci da kai. Subhanallahi. Musa, ana da kiba rabi. Musa, ana da kiba rabi. Sangon, wura wannan kai, Sangon da Jiniyo a dinga yin kwana ne, kana fara kan bugu. Wai Allah, Allah. Musa, Sangon, Sangon da Sangon da shida da Jiniyo, ana da kiba rabi. Sun yi minti 2. Wai Allah, wura wannan kai. Musa, Sangon dan kawo shi, ana cin kuna da ƙwallo. Wura wannan kai. Musa, an koma wayo. Wai Sangon wayo yake so ya yi daga nan sai gina jefa shi. Jiniyo, Jiniyo ya ƙiyata, in ya jefa shi ma sai ya jefa. Wura wannan kai. A a ya samu Sangon, wallahi ya cinye Sangon, ya cinye. Kaga ya riƙe fa, kaga ya riƙe. La ilaha illallah. Rafali ya buga shake rafali, rafali an baka red card pass. Wai Allah, hankali. Wura wannan kai, ana wura wannan kai. Musa, na ga Allah an samu Sangon ya cinye, sai ya samu Sai ya
Wawa ciyama.
Jiniyo, idan ka buge Sangon yanzu ya faɗi kwance, ni ma zan ba da 20,000. Allah a sha ruwa. 50 kenan.
Yan arewa kuma suka ce za su kara 50.
Ya zama 100 kenan. Tab, inna lillahi. Sangon fa ya bare na raya Allah hankali. Sangon dan mutan kawo ya gaji, an yi minti 2 da rabi. La ilaha illallah. Musa, saura minti da rabi, amma na ga Sangon fa ya gaji, saura sun yi minti 3. Musa.
Wai Sangon ya gaji?
Musa, Sangon ya gaji.
Wanda za a yi wawa ba zai kai labari ba, ciyama.
Musa, ai ka san da tsoho ne, wawace ba zai bari ba, ya ƙi yadda haɗa jiki, daga nesa yake jefawa.
Ne aka yi wawa to akwai matsala.
Musa ya ƙi yadda haɗa jiki, kuma ya gaji, ya yi lim, jira yake a faro ba daidai ba.
Taso za a buge mai dogari.
Dogarin sarki. Musa, hankali, ana da sauransu minti 1 da rabi, sauran rabin minti. Musa, riƙe da barin ƙiyar nasa zai tare su daga bacci.
A na ga alama kan dole sai da haka, tunda na kowa ya shiga rijiya ya yi, eh, kowa ya koma rijiya da alamun da tabbacin ciyawa
Ta.
Amma bari mu ga mai Ramson zai ce musu, ko allura zai masu.
Allah ka jiƙa salin wara, Allah ka jiƙa fara sarkin dambe, Allah jiƙa Bala Yaro. Wallahi wanda za a yi yau a yi gobe, ga arziki ya samu, ga duniya ta karɓa, mutanen duniya suna karɓa, dan majalisa na kallon dambe, gwamna na kallon dambe, sanata na kallon dambe, wallahi shi shaida na kallon dambe, mai yanka face na kallon dambe. Amma wallahi sai dai yan dambe ba irin da ba ne. Wai Allah, wai na kana jiran kuɗin abinci, ba wai yaƙi kake so ba, ba ya kare mutuncin kulab ɗinka. Subhanallahi. Musa, ni fa da ina da Musa, da ina da kuɗi, na rasa da Allah kulab zan yi. Duk wanda bai da zuciya, wanda ba zai gana dabba ba, ya kama dabba ba, na da girman Allah, wallahi sai na kore da kulab ɗin. Kuma wallahi zan yi albashi a dinga biya, zan samu coach mai ba da training. Ku bari da yau gani jimawa kaɗan, idan ɗan Liti ya bar harkar dambe ya aje ƙungiya, to kulab zai yi na shi da kansa. Wallahi Musa, duk yadda na ajiye ƙungiyar dambe, to zan yi kulob na wani kaina, albashi da koyarwa da komai. A nan yan kalos na da yake yawa a wani ɓangare yake. Subhanallahi, yanzu ba za ka gane ba. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Wai Allah, ga dabban na arawawa tsakanin ɗan mutan Kawoji da shi da, wallahi tallahi, Sangon da shi da Jiniyo. Wallahi Jiniyo ya daure, ya ce kutuban bulo ba bai daure da fara ba shi gwanin gaban mutanen arewa. Arewa sai mai sallah. La ilaha illallah. Kai arewa, arewa sai mai sallah. La ilaha illallah. Jamus ba ta kasa na wannan kai ana da kuma rabi. Wai Allah, subhanallahi. Wani ci kuma ba da kai za a yi ba. Na wannan kai yaki sai an daure. La ilaha illallah. Yaki sai an daure. Wai Allah, gaishe ka, gaishe ka dan arewa, gaishe ka. Wai aka ce Sangon, wai da ya samu. Wai Allah, ana da kuma rabi. Subhanallahi. Lokacin ku sarkin lema, ana ji gani bola ba dan ya mutu ba, ana ji gani dole na ba dan ƙarfe. Na ga sarkin lema in ya shigo sai ya laɓe, babu gwani, babu gwani a hannunsa. Musa.
Sani mai maciji.
La ilaha illallah. Ba ta ga shagon alabo ba dan ya mutu ba. Subhanallahi. Lokacin sarkin lema ba ka laɓewa, yanzu duniya ta sa ka laɓe. Rau wannan kai. Wai Allah, ana da kima nabi, ana da kima nabi. San wannan mutan Kawoji. Wai Allah, ba ku tafiya har ya daure fa. Na da Allah, ba ku tafiya har ya daure, har ya hausa ba so yake ba kusa. Rau wannan shin ba ta da rabo. Musa, ba za wurin nan idan aka yi duro sun yi minti 3, idan aka yi duro ka ba su 25,000 su musu babu wuri. Rau wannan kai. La ilaha illallah. Wai Allah, wai ni kaina bago, wai sarkin lema, wai me ya faru ne? Wai ina kudawa ne? Kudawa, wallahi na ga shagon kosi na ya yi tashi kishirin andin ya zo kamar ya riƙe kudu, ba za iya ba wallahi. Wai Allah, na ga dogon Sisko ya gama tashin sa can. Subhan, ya je gida ya dawo. Rau wannan kai.
Wallahi dan ya kare kuma da babu gwani ba ya fi gwani ba. Subhanallahi, wani su guda ɗaya ne shi ne wa wallahi ajalin musulun wallahi. Sannan sai shagon ko silaye ko zai iya ɗauka ko ba zai iya ɗauka ba, mun sani ba. Rau wannan kai, la ilaha illallah, ana ta wayo, ana ta ɗauki madadi, wai Allah, ana ta ɗauki madadi. Rau wannan kai, subhanallahi, lokaci yayi a tsira su, tsira su. Wurin je tafi sai da rabon maja, wai na wurin banki yake? Kuɗi a kudu suna nan sun taru, kullum ƙara taruwa suke, kullum ƙara taruwa suke, amma ba wanda zai fasa bankin. La ilaha illallah, waya ake, waya ake a fasa bankin? Ka buge yau, ka buge gobe, ka buge jibi, jibi ka karo, ka tare duro, gata ka buge, ƙwace ba kowa, ka yi raja farin kura, ka sha ta layi.
Sale, sale.
Na da Allah, kuɗi sai ka gaji, sai ka sai mota. A a a a a ba shi ga 5,000 tafi gida, ba shi ga 5,000 tafi gida, ba shi ga 5,000 dan soja. La ilaha illallah, dan kwasina ya gama da shi dan bula uba, ya gama da shi gaban sarki, bula uba ne kai, ya gama da shi gaban sarki, ya gama da shi gaban sarkin dambe, ya gama da shi gaban sarkin dambe. Bula uba dan kwasina ya yi bula uba, ya yi bula uba, ya yi bula uba, ya yi bula uba. 2026, 23 ga watan August, dogon dogo da tibarsa sun shigo. Ga su daga Galadima sun shigo. Za su kewaya su gana jama'a. Za su kewaya su gana jama'a kamar da rana take kusa. Sannan suna zaɓe. Ga sarki nan da Galadima, sarki dogo. Ya gada a wurin babansa dogon Mai Takwasara. Ga shi nan yana gaisuwa, a yi gaisuwa. Yawa. Ga shi nan yana kewayawa. Ga shi nan yana kewayawa. Kuma bayan ke kuma can da baka. Ga su nan suna kewayawa. Ga su nan suna kewayawa, suna gaisuwa. Kuma Buba ya yi sabuwar waƙa. Buba ya yi sabuwar waƙa. Ta, ga su nan suna kewayawa. Suna yan gaba ba za ku gaisuwa ba, ɗan uwanku. Ba za ku gaisuwa ba, ɗan uwanku. Kana so kai albarka, kai gaisuwa. Kai gaisuwa. Wallahi kai gaisuwa. In dai kana so kai albarka, kai gaisuwa. Ya gada wurin babansa, ya fara Takwasara. Wallahi ya yi gado. Ya yi gado sarauta. Ga su ba mu wani kawo da suna gaisuwa. Sarki daga Galadima. Sarki daga Galadima. Ga shi nan yana kewayawa. Yana kewayawa. Sai shi ba. Da shi mai hausa kuma. Ya hau sama ta nan. Ta nan ya hau sama. Ta nan ya hau sama. Ta nan ya hau sama.
Saraki.
Ya hau sama ta nan. Sarki daga Galadima na bisa baya. Sarki ya wuce gaba. Galadima na bisa baya. Sarki, idan sarki ya buga mana zauna, kula daga gabas, daga gabas, daga gabas sarki, sarki daga gabas, sarki daga gabas, Galadima daga yamma. Yawa, to su zauna. Yawa, zagage su zauna. Wani a zaki da baya za a bashi, ai katon a baya za a bashi, ai katon a baya za a bashi, ai na yawa nan yawa, yawa.
Sarki ya fara zama, Galadima ya zauna daga baya.
Bahani nai ƙura.
Fada gidan bankashi. Fada gidan bankashi.
Ɗan jarida, ku dawo ɗan baya.
Fada
ɗan damben kudu su taho su yi gaisuwa.
Gaba dogari.
'Yan damben kudu su taho su yi gaisuwa.
Ne babban dogari.
'Yan damben kudu su taho su yi gaisuwa. Ran wannan kai. Su yi gaisuwa. Gaisuwa ga sarki.
Duba takalma, duba takalma.
Sun kuya kasa da ubanka. Sai ya bulala mana. Ba ma bulala ne. Yawa. Yawa. Ku sun kuya kasa. Yawa. Sun kuya kasa. Ko yi gaisuwa, wani ya shafa mai kai. Wani ya shafa mai kai. Kuma shi kasa. Ta. Gaisuwa. Tabuko sinaye. Ya yi gaisuwa. Yawa. Duk sun yi gaisuwa. Ta. Shugaban bulala. Na bulala. Yau wanda bai gaisuwa ba. Ta. Sai ya yi yawa. A zo a yi gaisuwa daga Galadima ga sarki. Ya gaba. Dogon Shamsu. Sun yi gaisuwa ga sarki ga Galadima. Yawa wannan sai ku zo kuma. Yawa. Za su yi gaisuwa. Sun yi gaisuwa, ko gaisuwa ya tashi tafi. Ka gaisa tafi. Ka wuce, wuce wuce. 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 Ha. Subhanallah. Kuma muna jiran a yi kullum ya zo ya gaisuwa da shi da a yi kullum da ɗan zagargala ko a nasa ina yi kullum wallahi ce ya zo ya gaisuwa. Ina junior ya je ya gaisuwa ba. Ya je ya gaisuwa. Ta. Ta. Ai kun saurara da ku da mu.
Ubanka za ka ci wallahi. Kai.
Ya yi gaisuwa, ya yi gaisuwa ne ba. Ramadan ba zo ba.
Sarki baya ba da hannu.
Ko ta yi gaisuwa. Sai ga gaisuwa Ramadan. Nan wannan. Gurgu sarkin fada. Sai kwace-kwace, kwace-kwace ba zo su yi gaisuwa ba. Kwace-kwace. Duk kwace-kwace ne sai su yi gaisuwa. A ku je ku ke sarauta ai. Ku ke nuna da sarauta. Da. Shi kenan. Eh? A ta mamman ko? Eh, ina. Ina yake? Kwace-kwace su zo su yi gaisuwa. Ina autan Mamman? Bari? Ina Bari? Bari ba ka kai gaisuwa ba. Ha, ina da yake? Rabbi daga su ko ya gaisuwa.
Kai ka ci da gidan Suka bai kai kasa ba.
Ha, kwata-kwata suna gaisuwa. Haka nan ne. Wata rana sai labari. Ha, za mu je sannan gurma rani, la ilaha illallah. Wallahi. Kuma ya kare. Baban sarki ma yau sai ya yi gaisuwa. Wallahi sai ka yi. Yau wannan kai. Wallahi na wata wallahi sai ya yi gaisuwa. Eh? Wata mamman. Ina wata mamman ne? Ina? Ina wata mamman? Eh? Ina wata mamman ne?
Zamani bari su gama, zamani bari su gama, bari su gama, bari su gama, bari su gama. Yawa, zamani je ka. Dan kwata, dan kwata, kai da dan kwata.
Ah, dan bakin ciki ne, dole. Ah, eh?
Zamani kai da dan kwata.
Tsohon sarki Mai Takwasara 2021 ya yi gaisuwa, ce Allah ya albarka. Ya ce ya yi Allah ya albarka. Yawa, dogo ya ce Allah ya albarka. Sai rafali, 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 sai su gaisuwa. Ko mu sarkin busa ne kai, wallahi kai gaisuwa. Wallahi, ko mu ne kai, sarkin busa. Ku zo rafali su yi gaisuwa. Ku zo ku yi gaisuwa. Yawa, a je gaisuwa, kaga an bi. Malaya sun bi, sun yadda.
Dogon dogo, shekara bana sarauta ta ka ce ga sarki ga Galadima. Ta sai maroƙan baki, su gurgu maroƙan baki.
A gurgu ya zo.
Su zo su ma su yi gaisuwa.
Gurgu ya zo.
Makaɗa kuma za su zo su yi gaisuwa tare da rakiya ta waƙa. Makaɗa za su zo su yi gaisuwa tare da rakiya ta waƙa. Ne. Eh? Saurani? Saurani? To ai gaskiya ne. Ni ma. Da hajiya, zo mu je, zo mu je, ni ma ya kora batun gurbinsa. Saurani. Eh? Gaisuwa ga sarkin dambe. 2026. Ni sai na fara gaida Galadima. Allah ka taimaki Galadima. Allah ka bawa Galadima haƙuri. Allah ya yi dauri sai ya yi sarki. Allah ya tsare gaba. Allah ya raba ɗan ɓalla kujera. Yawwa. Ha, godiya ga sarkin dambe. Ko sarkin dambe. Allah ya saka sarki. Allah ya tsare gaban yau baya. Ha, ha. Dukan sunan ƙungiyoyi.
Gaskiya ba taɓa yin sarautar da aka samu dogari mai ƙarfi ba.
Kuma ba a samu dogari mai ƙarfi ba. Subhanallah. Sai mu je ga makaɗa, sai sun zo sun yi gaisuwa sun zauna tukunna. Sai sun je makaɗa.
Kai sarki ya buga sabon sarki, dogon dogo a hankali maka ganga, wajen sarki kama na su ji tsoro. Dogon dogo na nuna kar ka gudana, ana hawa kama na su ji tsoro. Dogon dogo na nuna kar ka gudana, sabon
Alhaji Sani Jama.
Kashin kari ya hayya banga ya zo ba.
Ban gaya maka ba. In lokacin da ban sako an yi ba yi ba, na sake ba kuma ka ba ne. Eh, to na ma yi ƙoƙari ko ka gani. Gayu yan amana sun ce na yi ƙoƙari ma. Amma yan siya suna can an bura uba Allah ya gaba da su. Eh, yan siya Allah ya can da su. Yawa dan na biyu ce wallahi. Yau wannan.
Gobe kuma idan Allah ya kai mu, akwai dambe tsakanin Aikullin da shi da Shagon Tango. Gobe kuma idan Allah ya kai mu, akwai dambe tsakanin Autar Ɗan Banza da Dogo Mai Takwasara. Ha, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Akwai ta, la ilaha illallah. Autar Ɗan Banza da Dogo Mai Takwasara, dama an taɓa yin final, so nake a maimaita, ko za mu sha fansan mu ba mu sani ba. La ilaha illallah. In ko baya iyawa, tura mana Ramadan Garba mu naɗa shi mu gani ko za mu sha fansan mu. Bura wannan kai, la ilaha illallah. In ko ba ku iyawa, a kirawo Shamsu Dan Zaki, shi ma ya zo mu gani. La ilaha illallah. Bura wannan kai. Wai mutane suka ce kai, wai shin Dogo ya aje yaƙi ne? Akwai suka tambaye ni, wai Dogo ya aje yaƙi ne? Gobe idan Allah ya kai mu, wai Dogo ya aje yaƙi ne? Eh, kan Shagon Kosi na ye, kan Shagon Kosi mai tsoron ya faɗi ba shi gwanin ta. Shagon Kosi mahaukaci, na ga ɗan bura uba ya sanyi ko duka ya bi da shi a maraba ne. Wala haula wala quwwata. Na sani ko yunwa ta kama shi. Wala haula wala quwwata. Na ga ya nutsu, babu hauka, babu hauka ba ta san wurin zuwa. La ilaha illallah. Kai dan Kosi na ye, da Allah, mai tsoron ya faɗi ba shi gwanin ta. Dan Kosi na ye, dukan babba ba su kai ka kasa. Subhanallahi. Ga kudawa sun taru, kuma ga sarkin dan mazaune, sannan ga Galadima a zaune. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Alasan ya ce ni ma fa gobe ina so in yi dambe. Wallahi ya ce min gobe fa ina so in yi dambe. Eh, amma dai ya kamata a ɗan maimaita ko? A maimaita, a maimaita, a maimaita, a maimaita. A kada ta ɓaci a karya mun kujeru na. Ɗan zakalkala, gobe idan Allah ya kai mu, akwai dambe tsakanin Alasan Garko Bagon 'Yan Sanda da shi da Bagon Alikawo. Kowanne damben 100,000 100 za a yi, wannan guda uku. Kowanne damben 100,000 100 za a yi. Jama'a yi? Eh, ba ma ya kamata a yi signing ko? Ku tabbatar da a yi signing, bara a ce hutu zuwa dawo. Wanda yake so ya yi signing. To shi Autan Mamman ba shi da wa? Amma na gana fama da Apollo. Eh? Eh? Zai gaba uban ka daga, ka daga wallahi. Wallahi sun daga. Rawa bana kashe kwakwa sai na yi. Mai dole ya faɗi ba shi gwaninta. Wallahi in dai mai karya kujera ne, dan ubansa ya zo makabarta. Wallahi sai an binne shi dan soja. La ilaha illallah. Dan Kosi na ya gama da shi dan bura uba. Ya gama da shi gaban sarki. Bura uba ne kai. Ya gama da shi gaban sarki. Ya gama da shi gaban sarkin dambe. Ya gama da shi gaban sarkin dambe. Bura uba dan Kosi na ya yi bura uba. Ya yi bura uba. Ya yi bura uba. Ya yi bura uba. An samu sabon saki. An samu sabon saki. Na ya Allah. An samu sabon saki. Ya wannan haka ne? Kai wata yari mai lafiya ko ga wani ko? Iya, ka gani. Yace dama a duniya mun saba karɓar kuɗi a fada. La ilaha illallah. An gama. Subhanallah. Ka shiga gonar sarkin lema. Na rantse da Allah. Ka shiga gonar su Makama. Wallahi sai mu je, zo mu je, wallahi zo mu je. Zo mu je.
Aha.
Eh, zo mu je. Ka shiga gonar su Makama. Na rantse da Allah. Daga nan sai can. Wala haula wala quwwata. Eh, ka shiga gonar su Makama. La ilaha illallah. Ya Alai Shehu, Alai Shehu, ko Makama baya nan. Rike nan. Rike nan ce ma. Yawwa. Yawwa. La ilaha illallah. Waya can an zaya shi. Yana ta to bura ba. Za a yi ko ba za a yi ba? Kai Bahago. Kai Bahago. Mahaukaci Shagon Babba ya dawo. Bura uban nan kai. Ya Da hadari ba sai dai a mota ba. Na kosilaye, na kosilaye ƙarfe.
Ya yi daidai.
Rau wannan kai, gaishe ka dan kosilaye. Ana mutuwa, ana mutuwa, ana wannan kuma ya kuɗa na hada jare. A nesa gargala ya ce a gaya maka sangon ka yadda wannan rawanin na ka zo ya gyara mana kai. Ya gudu ko? Ko silaye wai nan da ya ce ko rai kake. Ya ce Allah kai mu gobe da ba mu da mulki. Ya ce ba tsoron ka ba, Allah kai mu. Yawa yau wannan kai wai dan Allah Allah dan zaga Allah ya wata ce he subhanallah wuya kaga dan mutan kawo shi rau wannan kai rabu ne ka duba da ƙarfi dan mutan kawo shi. Hadari ba sai dai ba a fari a mota ba dan mutan kawo shi. Tirela wallahi ko ya ɗauke ki wallahi zai duba jikinsa. Tanka babban tanki dan mutan kawo shi. Rau wannan kai sa ba ka dariya sai hamma. Rau wannan kai sa ba ka dariya sai hamma na sarki. Rau wannan kai sakin sarki wallahi sa ba ka dariya sai hamma. Rau wannan kai ya ki sai da alasar ka turuwa. Wallahi Allah kai mu gobe, Allah ya sa a yi ta. Rau wannan kuma kowa sai ya kuma wallahi gobe sai ya kuma duk dabban da za a yi yan kallo suka ce sun yi da 100,000 ne. Saboda wani maka ya rotse duk idan bana suka ce yan kallo suka ce mu.
Aka naɗa sarki lafiya, amma abin da ba mu ji daɗi ba, ba a yi naɗin ɗan galadi ba, ba mu ji daɗi ba sakamakon waɗansu mutane bara gurbi wanda ba sa ƙaunar wasan kuma ba sa son wasan ya ci gaba. Kuma duka ko kana son Alasa ko ba ka son Alasa, idan Allah ya ba wa Alasa wallahi sai ya samu. Kuma kalan gini ta nazari Allah ya yi dogon dogo shi ne sarki na bana. To da haka ɗan litima shi ne Musa ba, ɗan litima shi ne ofishal ba na shi ne. Akwai shi ne ciyama na ƙasa, akwai sakatare na ƙasa, duka suna zaune. Kuma kisan nan in dai ba wai shaye-shaye kai ba, ka tabbatar da cewa Alasan bayi da rabo, an buge shi. To amma mutane sun nuna soyayya, sun nuna kuma rashin soyayya, ba su bari an yi al'ada ba, an naɗa shi ba, an yi komai da komai, an ba shi lantarki da za a ba shi, kuma shi ma ya yi godiya ga Allah cewa Allah ya kashi ba rawar haka dogon dogo shi ya yi galadima, kuma ya galadima nan aka yi aka naɗa adalin Bello, ya yi godiya, ya yi godiya ga Allah, yau shi ne ya zama sarki. To ko ba mamaki Alasan ne zama sarki, ba mamaki Autan Mamman zama sarki, ba mamaki a wannan ne ma zama sarki, wannan sai Allah. Amma an yi rashin da'a, wasu suna zagi, sun yi mana asara, sun rarraba kujeru da yawa da dama, an kawo kujeru da dan a ji daɗi ne. To amma ba za mu ce musu komai ba. Sannan in dai suna son Alasan da ta za su yi ɗan liti ba sai an yi nan ba. Da Allah ga ₦5,000 5,000 za mu shiga gidan dambe a zo a naɗa Alasan sarkin dambe. Shi kenan, mun ba da dama yanzu su zo su shiga ₦5,000 5,000 a hana da abu da za a hana a zuwa a yi biki a naɗa Alasan sarkin dambe. Kuma iri-iri ba Alasan da ya je Sokoto ya shiro mota ya baro Sokoto da ita. Balle mu jihar Kano, kowa ya san mu muna da adalci kuma muna adalci. Ko kare ne ya zo in Allah ya bashi, wallahi sai mun bashi.
Don haka wannan abin da ake ba ji daɗi ba, kuma sarki bai ji daɗi ba, kuma sarauta ba ji daɗi ba, jami'an tsaro ba su ji daɗi ba. Amma daga yau mun sani dambe ya yi daraja kuma ya daraja, ba za mu ƙara kai dambe stadium ba, za mu bar shi a nan, a nan za a yi shi. Kuma sannan idan kuɗin shiga ya kama ₦10,000 ne ko 20,000, a nan za a yi. Kuma duk mutumin da ya zo ya ce mana ya mana ihu ko ya mana wani abu a mana, wallahi sai mun yi maganinsa. A makabartan nan za mu kawo ka, a nan za mu binne ka. Don haka duka ƙarin ƙarfi ne, mun samu ƙarfi ko mun samu wani ilimi daban. Ko kuma masoya da masu zuwa gidan da yau da gobe, ku yi haƙuri ba. Kun san da an zo bayan za a samu baki baki ko za a samu bara gurbi. To don haka ranar da wannan yau duk ranar da aka zo za a yi final a nan gidan za a yi shi. Kuma in an zo za a yi final, 10,000 ne za a biya, dubu ya da zamani da yadda ya so. Kuma a ta ɗan dambe idan baya gari ma ya zo bare sai ya biya shi ba. Sannan kuma lokaci ya za mu rufe gidan, a yi final ɗin, a yi biki lafiya, a yi naɗin sarki lafiya, a yi naɗin galadima lafiya, kowa ya koma gidansa, wanda ya koma wata ƙasa ya koma wata ƙasa. Saboda wannan abin da ya zama na bai yi daɗi yadda ake so ba, ba a samu bikin nan ba, ba a samu abubuwan da ake so ba. Amma gobe idan Allah ya kai mu, gobe idan Allah ya kai mu, yanzu muna da hadari, za mu ɗauki duka wajen duka da aka bayar. Shi kanshi Alasan ba ba shi kuɗinsa ba, dogon dogo ba ba shi kuɗinsa ba, ga shinkafa nan ba bayar ba. Gobe za mu sa a sake sabon naɗi a nan gidan, a yi biki lafiya, a naɗa galadima, a naɗa sarki, su rungumi juna, wata rana sai labari. Da haka gobe idan Allah ya kai mu, su shirya. Kuma duk abin da za a yi, kuma muna ba wa 'yan ƙasa haƙuri da baƙi da suka zo. Allah ma ya taimake mu, manyan ƙasa ba su ji duk abin da suka dinga yi, can suka dinga yi abin su, can suka dinga yi. Muna godiya ga Allah. Robson da samar da ko ƙwaya biyu ne masu kyau a yi. Wannan masako ne ma yanzu nan mai da tun da safe muke tattaunawa da Aminu Goje kuɗin mutane. Idan wanda bai kai ba ya zaman sa a gida ya kalla ya ihu sa a waje. Haka mai girma Aminu Goje ya magana. Ya ce in mutum ƙwaya 10 ne za su shigo gidan, ƙwaya 10 nan masu aifani ɗin na da sarkin dan fata. Abin da ya magana kenan, daga yau an daina. Ba magana kuɗi kaɗan. Kuɗi za a sa da yawa yadda ba za ka iya shigowa kai yaro. Kuma da da kuɗinsa da yawa ya zo ya kalla bai sai magana ba. Yawa idan ba za ka iya ba, ka je ka kalla a waya, yan abin da za ka je ka ta iyo ga can bayan fili. Ba ko kuma ya zo ku buga mana. Ku buga. Ku buga ya zo ku buga. Yawa. Corona. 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 Ya ga ba dan dama ba ne. Kowa ya san ba dan dama ba ne. Ila ka ci gaba ana shigowa kawai. Ba mai girma Aminu Goje ce zai hau jirgin yamma zai koma Lagos. Ya ce yana godiya. Ya ce da mun bai tafi sana ya faɗi saƙon nan. Dole zai tafi. Ce an daina. Ba Musa. Ina ƴan dabban da suke so wanda sun ba zai gaba raba ba a kawo ciya ba yanzu ya sa kayansa saboda ya san ba nan ban zai ba. Yawa Allah ɗan rakiyar sarki.
Amma mun masu bibiya abu akwai bara gurbi. Muka ce idan ta yi gardama, idan ta yi gardama, a zo a rubuta a ce ta yi gardama, a ce a duba a gani. Amma kai ɗan kallon, coach bai gardama ba, ɗan wasa bai gardama ba, kai kuma ka zo ka fita da rigima magana ka cuci jama'a, to ba za mu yadda ba. Ta ba guda, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Kuma a tarihin dambe, Dogon Dogo shi ya masarkin dambe shekarar bana. Yawa sarauta mai daraja, wala hawla wala quwwata, da manyan kallo miliyan 10.